Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu yi wa 'yan uwa bayani ne akan yanda za su yi claiming ko kuma za su kunna shi wannan token da aka tuttura na wannan giveaway da aka yi na Probability Coin, wanda Forth suka yi shi kuma suka yi distributing din shi, ko in ce suke distributing din shi duk bayan awa 8. Ga wanda bai kunna ba, a cikin wannan bidiyo insha Allah za mu ga yanda za mu kunna shi a cikin Trust Wallet da kuma yanda za mu yi participating a sabon tsari da suke gudanarwa, inda za mu iya samun DCU, wato decentralized currency unit na guda 100, wanda ya kai kimanin $40 ko kuma zuwa 100,000 wannan DCU, wato decentralized currency unit, wanda shi kuma farashin sa ya kai kusan dala 40,000. A saboda haka yanzu insha Allah za mu nuna wa 'yan uwa, wannan shine airdrop link da muka kawo a wancan lokaci din. A yanzu idan muka duba za mu ga bayanan da muka yi akan cewa what you need to know about this PRC airdrop. Kamar yadda na yi bayani cewa suna raba shi ne duk bayan awa 8. Saboda haka idan baka kunna ba, kana da buƙatar ka ɗauki wannan contract address ɗin ka je ka kunna shi a cikin wallet ɗinka, whether ko dai wannan Web3 wallet ne, idan Trust Wallet ne, idan MetaMask ne. Saboda haka zaka je cikin wannan wallet ɗin naka. Kamar ni yanzu misali zan je cikin Trust Wallet. Saboda haka idan ka buɗe cikin wannan Trust Wallet naka, wallet ɗin da kake gudanar da airdrop, zaka zo wurin search bar ɗin nan. Saboda haka idan ka yi searching, kai pasting din shi, zai nuno maka cewa add custom token. Idan ya ce ma add custom token, a nan wurin zaka cire wannan network din kamar yadda shi zuwa ga smart chain, domin smart chain ne. Saboda haka sai kai pasting wannan contract din, zai kunnu. Saboda haka da ka ce done, zaka ga wannan 1 PRC da suka sako maka. Akwai waɗanda sun yi referral, wanda aka yi referral tukunna ba su tura wa mutane ba, iya wanda kai undergoing wannan airdrop din ne guda ɗaya kamar yadda suka alƙawarta suka bayar. Saboda haka da wannan guda ɗayan ne za mu yi amfani mu yi undergoing wancan ɗaya sabon tsari din nasu. Kamar yadda suka faɗa, suka ce you can choose, za ka iya rolling ka yi amfani da shi a wannan Probability Coin operation tutorial. Za kuma ka iya kin rolling duk da yanda ka ga dama. To idan mun yi rolling din wannan, sun yi tutorial ne akan yanda za ka yi undergoing wannan rolling din, wanda yanzu shine abin da zan nuna mana insha Allah, wato second wannan abun wanda za ka iya samun DCU guda 100 zuwa DCU guda 100,000. Idan muka duba ga link nan wanda yake a website din Probability Coin website. Idan muka je, shine wurin da za mu iya undergoing wannan sabon activities, wanda idan muka yi clicking za mu ga gashi zai buɗe mana a cikin wannan site nasu. Yanda ake rolling din yanzu shine abin da zan nuna mana. Da farko kana da buƙatar ka je ka kunna, ka yi connecting wannan site din da wallet ɗinka. Idan muka duba zamu ga nan wurin akwai menu bar. Idan ka yi clicking nashi, za ka ga ya nuno maka cewa gashi za ka yi connecting wallet. Saboda haka sai ka je ka yi clicking, ka yi connecting wallet. Idan MetaMask ce, directly kana iya tafiya ka je ka yi connecting. Idan kuma Trust Wallet ce ko any other Web3 wallet, za ka yi clicking nan gurin wallet connect. Saboda haka da zaran ka yi clicking wallet connect, ka danna connect, zai kai ka zuwa ga wannan wallet naka, sai ka yi selecting wacce ce a ciki. Yanzu ni Trust Wallet ne, saboda haka sai ka ce just now. Saboda haka da ka zaran ka sa key naka, za ka ga ya buɗe maka. Idan ya buɗe maka, zai nuno maka cewa gashi nan Forth want to connect to your wallet. Saboda haka sai ka canza wannan network din. Yanzu yana kan Ethereum ne, sai ka canza shi ya koma kan smart chain kamar yadda muke gani ga smart chain. Idan kai selecting ka koma, sai ka ce connect. Saboda haka da zaran ka ce connect, yanzu shikenan ka yi connecting. Sai ka minimizing, sai ka koma cikin wannan wallet din naka na Forth. Saboda haka da zaran ka dawo ya nuna maka haka, to shikenan yayi connecting. To idan yayi connecting, ka dan bashi lokaci. Gashi nan zamu ga wallet ina is connected, ga ta nan is connected. Saboda haka yanzu shikenan sai mu yi canceling wannan wurin, sai mu dawo wurin rolling. Wannan roll, kamar yadda muke gani, zamu ga wurin wannan rolling din ya buɗe mana. Saboda haka idan gurin wannan rolling button din ya buɗe, saboda haka zaka yi selecting wanda kake so. Wannan da kana so ka yi na wannan 100 din ne, ko kuma na 1000, ko kuma na 10,000, ko kuma na 100,000. Idan muka duba zamu ga abun probability ne. Wannan kana da 1% probability, wannan kana da 0.1% probability, wannan kana da 0.01% probability, wannan kuma kana da 0.001% probability. Saboda haka zaka iya selecting kowanne percentage da kake jin cewa zaka iya taking wannan risk din ka yi da shi. Kamar yadda muke gani, ni yanzu zan yi selecting wannan na farko din ne, wanda yake mai 1% probability kenan. Saboda haka da zaran ka ce roll, zai yi amfani da zaka yi winning wannan 100 DCU din ne ko kuma ka yi losing. Saboda haka zamu ga yanzu zan yi rolling din shi. Da zaran ka yi rolling, gashi zai nuno maka wait for confirmation, zai kai ka cikin wallet ɗinka ka yi confirmation, domin akwai network charges da za a caje ka na wannan transaction din. Kamar yadda muke gani, gashi network charges din da za a zare ni, da za a caje ni gaba ɗaya $0.14 ne. Saboda haka zan yi approving. Da zaran ka ce approved, saboda haka wannan transaction din yanzu zai yi confirming, waiting for confirmation. Kamar yadda muke gani, gashi yanzu sun ce transaction submitted on BSC scan. Saboda haka babu buƙatar sai na buɗe mana transaction din, yanzu yayi successfully. A nan gurin idan muka duba zamu ga cewa ban samu DCU ko da guda ɗaya ba, domin gashi nan sun ce 0 DCU. To inda a ce na samu, a nan gurin da muke gani gashi akwai gurin claim. Saboda haka zan taɓa wurin claim ɗin nan ne. Idan na yi claiming, za su nuno min cewa in yi confirming shi ma transaction din, wannan DCU din zai yi appearing a cikin wallet ina. Idan ya yi appearing a cikin wallet ina, kamar yadda muke gani yanzu haka a cikin site ɗinsu, zaka iya canza wannan DCU din naka zuwa dala.
Gashi, idan muka duba zamu ga akwai gurin swap option. Saboda haka kana zuwa gurin swap option, gashi. Saboda haka yanzu idan misali kana da wannan DCU din, idan kai haka DCU ya koma sama, dala ta zo ƙasa. Let's say misali yanzu na samu wannan 100 DCU din. Saboda haka ina sa 100 DCU a nan gurin, kamar yadda muke gani zero balance ne da ni, saboda da na rolling ban samu ba. Saboda haka yanzu gashi ina yanzu da zan yi swapping din shi, zan yi approving, zan samu wannan $49 din ne. Idan kuma misali yanzu ya kai wannan maximum din da ake magana, wanda ya danganta da probability din da kai selecting, misali na wannan 100,000 din, idan muka duba ya kai kusan $42,228 zan samu wannan 100 DCU. Saboda haka zaka iya taking kowanne probability a gurin shi wannan rolling, kamar yadda na nuna mana wurin win kenan. Saboda haka zaka iya selecting kowanne probability. Saboda haka sai kai rolling, sai in Allah ya taimake ka ka samu, zaka iya zuwa ka yi swapping din wannan DCU ɗinka. Kuma kamar yadda suka sanar, idan baka son yin wannan rolling din, zaka iya barin shi wannan PRC naka, domin shi wannan PRC din, kamar yadda suka yi bayani, idan muka koma cikin bayanan su zamu ga sun ce very soon za su bada dama a cikin wannan site din nasu zaka iya swapping duk wannan 1 PRC din zuwa 2 DCU. Sai dai gaba ɗayan shi DCU guda biyu, idan muka duba zamu ga bai fice dala 1 ba. DCU guda biyu, in muka duba zamu ga bai fice dala 1 ba, bai fi $1 ba. Saboda haka wannan shine abin da za su bada dama a yi swapping din shi. Don haka zaka iya amfani da shi ka da kiloki, in kai sa'a zaka sami shi wannan DCU din guda 100 zuwa wannan guda 100,000, wanda kuɗin sa ya kai kimanin dala 400,000. Kun ga dala kamar yadda na nuna mana ɗazun, kuɗin sa ya kai dala 42,000 da wani abu. Wannan shine. Saboda haka idan muka duba zamu ga a cikin bayanan da na sako mana akwai wannan bayani din da suka yi. Sun faɗa cewa idan baka da buƙatar ka yi rolling din nan, zaka iya jiran wannan PRC token din ya zama available for trading, wanda a cikin wasu bayanan su sun faɗa cewa duk wannan one PRC token din za a yi trading ɗinsa akan DCU ne guda biyu. Saboda haka yanzu a nan wurin zan nuna a zan saka mana link wanda still zaka iya ci gaba da participating a wannan phase 2 na wannan probability coin airdrop, wanda idan ka yi clicking wannan link din da zan saka mana a description na wannan video, zai kai ka zuwa ga wannan bot da still zaka iya participating. Da zaran ka ce start, zai nuno maka cewa ga bayanai nan na yanda zaka yi participating a shi wannan airdrop. Saboda haka idan ka ce join airdrop, zai nuna maka duk wasu activities da zaka yi, kamar dai yanda muka nuna wa yan uwa a baya. A nan gurin za su nuna ma cewa ne kai answering question. Gashi nan sun ce 43 minus 45. Saboda haka 43 minus 45 zai zama muna da 38 kenan. Saboda haka a nan wurin zaka shigar musu da ansa 38. In dai ka shigar da amsa din correctly, za su nuna ma cewa ga abubuwan da suke da bukata ka yi. Idan ka yi undergoing waɗannan abubuwan, ka yi joining duka wannan links din da suka faɗa, sai ka ce done. Saboda haka kana cewa done, za su nuno maka su ce ka saka Telegram username naka. Saboda haka sai ka shigar da Telegram username naka. Kamar ni yanzu Telegram username ina @nagabas. Saboda haka za su nuna ɗaya activities din da zaka yi. Zaka yi following Twitter nasu. Idan ka yi following, za su ce enter your name with at, wato Twitter username ɗinka with at. Saboda haka ni kuma Twitter username ɗina shine @NuruddinAGSW. Saboda haka idan ka shigar da shi, ka shigar da wannan username naka shi ma na Twitter, ka tura musu, in the next step za su ce maka gashi ka which Telegram channel or website recommended you to participate in the airdrop. Wanne channel za ka yi recommending ɗinsu su bayar da aikin airdrop ɗinsu a next phase idan za su gudanar? Kana iya sanya kowanne irin channel. A nan wurin za ka iya sanya channel ɗinmu, kamar wannan channel ɗin namu na Legit NFT and the Crypto, Legit NFT and Crypto airdrop, Legit NFT and Crypto airdrop. Sai ka yi buɗe bracket, sai ka kwafo link na wannan group namu. Idan ka kwafo link na wannan group namu na Legit NFT and Crypto airdrop, kamar yadda muke gani, sai ka kwafi wannan link din kamar haka, sai ka je sai ka saka musu shi. To za su iya bamu aiki na shi wannan airdrop, kamar yadda muke gani a nan. Okay, to na je na dawo baya. A nan gurin za su baka wannan option din. Saboda haka sai ka shigar. Yawwa, kamar yadda muke gani, gashi zan yi posting wannan link ne. Idan na yi posting shi wannan link, next abin da zan yi, gashi BEP20 wallet address suka ce a shigar. Saboda haka sai ka kwafo wannan BEP20 wallet address din naka, ka je cikin Trust Wallet, sai ka kwafi wallet address ta Smart Chain. Wannan ga wanda ba su yi participating ba kenan nake nuna musu yanda za su yi. Sai ka kwafi receipt. Saboda haka sai ka je sai ka yi posting wannan wallet address din, sai ka tura musu. Saboda haka da zaran ka tura, gashi nan za su gaya ma cewa "Congratulations, you provided the Twitter username." Gashi da kuma wallet address ɗinka, ga referral link ɗinka na wanda zaka iya ɗauka ka je ka yi referring abokananka. Saboda haka da yan uwa da abokai su participating. Wannan project ne wanda insha Allah shi ma za a samu alkhairi. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin wannan channel tamu mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.